Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kamar kullum kuma muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wanda muke kawo muku ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagorantar shirin. Kamar kullum a yau muna tafa da zazzafan littafi mai suna Girma Ya Faɗi na Nabilan Silop Antin S&S, wanda idan ma sauraro kuna biye da mu za ku ji yadda littafin yake ɗauke da cakwakiya, badakala, soyayya tare da ban haushi da ban al'ajabi. Ku dai ku biyo mu. Masauraro, a jiya mun tsaya ne a inda iyalan malam, wato 'yan mazan gidan, suke a gaban malam a hasale na cewar ya ba su dama domin su je ga Kamal don su tuhume shi akan cikin da Fatima ke da shi, saboda a zargin su ya tabbata akan cewar Kamal din ne ya mata ciki, tunda Mahmud ya furta cewar ya taba ganin su tare. A hasale suka nemi wannan izini a gun malam, yayin da malam din da ƙyar ya bar su, ba dan ya so ba sai dan yana ganin ko hakan zai kawo mafita gare su. Su kuma suka fito suka nufi gidan su Kamal, ko iyayensu mata ba su gayawa ba. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu dora. Ita kuwa Khadija, tunda ta yi sallar asuba bata motsa akan sallayar ta ba, tana karatun Alkur'ani, sai da ta ji cikinta na kiran ta bahuwa a lokacin 10:30, sannan ta miƙe ta hau kwaɓe hijabinta tana tunanin ko ina Anti Fatima ta shiga bata ganta ba, ko ɗakin mama ta koma. Ta linke hijabin ta ajiye a durowa ta fice zuwa kicin. Da maman tuwo ta ɗiba a flax, kana ta siyayi shayi a flax, ta zuba siga da madara a kofi, ta koma ɗakinta. Ta yi niyyar ta shiga ɗakin mama ta ga yayar tata, sai kuma ta fasa, kara ta bari idan ta karya ta je kawai. Tana shiga ɗaki ta dira kayan hannunta a ƙasa kan ledar ɗakin kenan, idan ta ya hango mata wata takarda a linke akan madubi. Ta fasa zaman karyawar, ta je ta ɗauki takardar ta buɗe ta fara karantawa kamar haka: Zuwa ga iyayena malam da mama da inna, dan Allah ku yafe ni, ni Fatima, a dalilin cin amanar da na yi muku ta yin cikin shege. Na san na yi muku abin kunya, to ba da sanin raina ba ne, a dalilin zumunci da san abin duniya hakan ta faru, domin da kuɗi aka ruɗe ni. Sannan daga yau na bar gida na shiga duniya saboda gujewa halin da za ku shiga idan na haihu a gaban ku, gara na nisanta da ku kada a sa ku a bakin duniya. Ku yafe min domin na cuci kaina, na biye wa shaidan da ruɗin duniya. Dan Allah kada ku ga laifin mama, dan mama mai so na ce da gaskiya, babu hannunta a lamarin, ta iya bakin iyawarta. Dan Allah malam ka yafe min, ba kowa ya yi min cikin nan ba sai dan uwanka kawu. Kawu shine ya yi min cikin nan, wallahi cikin kawu ne, shi ya sanna a ya mace, ya kusince ni a bayan gusar min da hayyaci na da yayi. Wani ihu Khadija ta saka ta dafa kanta a daidai lokacin da ta zo ƙarshe a karatun wasiƙar da Fatiman ta bari. A ƙofar gidan su Kamal samarin suka tsaya tare da kiran wani yaro suka aika shi akan yoyi musu sallama da Kamal din. Jim kaɗan da shigar yaron ya fito ya ce musu gashi nan zuwa. Yana fitowa ya ja ya tsaya daga nesa yana kallon su. Gabansa ne ya faɗi domin ya gano Mahmud ya san yayan Fatima ne, tunda ya taɓa yin magana da shi akan ganin su da yayi a tare, ya musu togaciya. Aliyu ne ya ɗaga murya da cewa, ka ƙaraso malam ko mu mu ƙaraso ne? Jikinsa a sanye ya ƙarasa gare su tare da basu hannu, babu wanda ya bashi hannu, suka noke fuskar sa a murtuke. Mahfuz ne ya fara da faɗin, kai ne Kamal Saba Naira? Kamal ya gyaɗa kai kawai yana kallon su. To mun zo gare ka da babban magana wanda idan ka yi mana ƙarya sai mun sassaɓa maka kamanni sannan mu miƙa hukuma kai. Kamal yana da zafin kai shi ma, to amma sai yake jin ba zai biye musu ba, wataƙila sun samu labarin Fatima na gunsa, shi yasa suka zo masa, gara ya bisa da dabara su rabu kalau dan ba zai gaya musu inda take ba tunda ya yi mata alƙawarin haka. Aliyu ya ce da Kamal ɗin, me ya haɗinka da ƙanwar mu Fatima? Kamal ya ce, Fatima budurwata ce wanda muka yi alƙawarin za mu yi aure da ita, shine kawai. Muhammad ya ce, ƙarya kake yi makiri, idan har da gaske auren nata kake sanyi me yasa ba za ka je ga magabatanta ba, kake binta a hanya kana cutar ta kuna ma sha'a? Kamal da ya dafa kai yana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ta gaya muku?
Ina yin wani abu da ita. Faruku sarkin yan zuciya ya kawo masa mari a kunci. Idan ita bata gaya mana ba, ai likita ya sanar mana tana ɗauke da ciki, kuma mun tabbatar cikin naka ne, domin ba ta da wani saurayin sai kai da aka sanka da ita. Kamal dafa da kunci yana sosa inda Faruku ya mare shi ya ce, wallahi ban taɓa sanin ta a ya mace ba, soyayya ce kawai muke yi. Ran Aliyu ya ɓaci da jin lafazin Kamal, sai ya ga ai ma raina masa hankali yake shirin yi. Take ya zara belt yana shirin zabga masa, ya ɗaga ta kenan. Kamal ɗin ya zabara ya riƙe ta yana faɗin, wallahi in har ka sake ka taɓa lafiyata sai ka gwammace kiɗa da rawa, domin sai na sa an kulle ka an jefa mukullin a masai, dan sai na biya maƙudan kuɗaɗe an yi maganin ka. Hakan da ya faɗa ya harzuka Aliyu ya kai masa kafa a ciki. Kamal ya yi zafin nama ya kauce bai same shi ba. Mahamud ne ya ce, Kamal, ka faɗa mana gaskiyar lamari, kana da masaniyar Fatima na da ciki? Kamal ya ce, ina da masaniya, amma idan kuka ba a sannu za ku san kowa ya yi mata cikin. Faruk ya ce, to faɗa mana kowaye, ko da ba kai ba ne za mu so mu ji wanda ya yi mata cikin. Kamal ya ce, to tun farko abin da ya kamata ku fara tambaya kenan, ba wai ku biyo ta hanyar karfa karfa ba, don wallahi ko da ni ne mata cikin, hakan da kuka yi ba zai tsorata ni ba, domin kun gani nan Allah bai disa min tsoron dan uwana namiji ba. Don haka yanzu dai zan gaya muku kowaye in kun so, amma kuma ku sani zan faɗa ne domin in kawo maslaha a tsakaninmu, saboda na ga zargi ya shiga a kaina. Zan faɗa don in fidda kaina, sai kuma ku je ku fara yin bincike akan abin da na faɗa. Mahfuz ya ce, malam dalla ka faɗa mana koma waye, mun gaji da kwana-kwanan nan. Kamal ya yi murmushi ya ce, Fatima ta zo min tana kuka, ta ce tana da ciki, an matsa mata ta faɗi kowa a gidansa, har dukan da kuka yi mata ta gaya min a yau. Sannan ta ce za ta zauna a gona, na ki amince mata. Ta ce za ta shiga duniya, na hana ta. Ta ce bata ga amfanin zamanta a gaban malam ba, domin abin kunya za ta ja masa na cikin da ɗan uwansa yi mata. Ta faɗa min kawunta ne yayi mata ciki a lokacin da ta je karɓa kuɗi a gunsa na fatin kandi da za su yi, a sannan ya santa a ya mace ta dalilin abin kawar da hayyaci da ya bata a lemo ta sha, ta ce shine ya santa a cikakkiyar budurwa, kuma cikinsa ne, bata ɓoye min ba. Don haka tun wuri ku cire na a cikin wannan sabgar, ku je ku nemo ta don ku samu ƙarin bayani. Mahafuz ne ya yi kukan kura ya damƙi wuyan Kamal yana naushinsa yana faɗin, ƙarya kake yi munafiki, ƙarya ne wallahi, mahaifin nawa zaka ƙaƙa bawa bai ji ba bai gani ba, wallahi sai na illata ka munafiki. Nan faɗa ya kaure abin ba kyan gani, da ƙyar suka raba su, sai da mai gadin su Kamal ya fito ya ja Kamal zuwa gida, bakinsa sai fidda jini yake na dukan da Mahfuz ya kawo masa a bakin ba shiri. Suka ja Mahfuz suka gida, yana ta goge hawaye yana faɗin me yasa ba su bar shi ya illata Kamal ba. Su dai jikinsu yayi sanyi, sannan suna wasuwasi akan zancen, kuma sun ƙudiri aniyar yin bincike don tantance maganar Kamal ɗin. Suka nufi gida domin kai wa malam maganar. Malam yana daga cikin ɗakinsa ya jiyo ihun Khadija a kiɗime ya fito don zuwa ya gano ko me ya same ta haka. Mama ma fitowa ta yi da jan jiki saboda har yanzu bata gama warwarewa ba. Inna ma fitowa ta yi, suka yi rige-rigen shiga ɗakin Khadija. Suna saka kafarsu cikin ɗakin, malam na bayansu yana mara musu baya. A tsugune suka ganta ta ɗora hannu a kanta tana kuka. Mama ta daka mata tsawa, ke me hakan kike kuka kamar wacce aka daka? Malam ma irin tambayar yayi mata, uwata wannan kuka haka kamar an dake ki, me ya faru? Mama ta ja tsaki, yo ko dukanta aka yi haka ai bata cika mana gida da ihu hakan ba. Aikin banza ta taso mutane, na zaci ma faɗa kuke yi ke da yar uwar taki Fatima. Inna ta janyo ta jikinta suka zauna a bakin gado tana faɗin, yi shiru uwata, ki gaya min ke da waye, waye taɓa min ke? Mama na shirin fita a ɗakin tana mita, sai jin muryar Khadijan ta yi tana faɗin, Anti Fatima ta gudu ta bar gidan nan, yau mun shiga uku, kawu ya watsa mana farin ciki, wayyo yar uwata an zalunce ki, ya Allah ka kawo mana ɗauki. Ayi mama da sauri ta juyo ta dawo gare ta tana jijjiga ta tana faɗin, ke Khadija me kike faɗa haka? Yaushe Fatiman ta gudu? Wa ya gaya miki? Ina take? Me kawun naku yayi mata? Khadija ta kalle ta da jan ido tana faɗin, mama mun rasa Fatima, ita ta faɗa ga wasikar da ta rubuta da ta bari can. Malam tsaye yayi ƙiƙam yana mamakin wannan zance na Khadija, gashi ya kasa ma fahimtar ta. Sallamar samarin gidan suka ji a tsakar gida sun dawo, su dukansu suka shigo da azamar su. Mama na tsaye akan Khadija tana hawaye, sai inna da ke duke ita ma hawayen take gogewa, ga Khadija cinyar ta ita ma kukan take yi. Haka suka shigo suka ga malam a tsaye a jikin bango ƙiƙam kamar wani gunki. A sanye suka shigo suka tsaya a gefe cirko cirko suna kallon su da mamaki. Aliyu ne ya tambayi ba'asin, su kasa magana ma su kai, sai kallo da suke bin su da shi kawai. Malam ne ƙarfin halin cewar, Kun ji yar uwarku ta gudu, ashe duk babu wanda ya farga tun safe ma ta bar gida, ta kwashe kayanta ta shiga duniya, ga wasiƙa nan wai ta bari. Aliyu yayi kwafa yana faɗin, duk ma inda ta je za ta dawo don ubanta, wallahi kada ma ku sa ranku damuwa, dole ne za ta dawo. Muhammad cikin ɓacin rai ya ce, ai duk ku ne kuka ja, me yasa za ku dake ta? Ai a sanne ake bin komai, yanzu wa gari ya waya, iyayenmu ne za su shiga damuwar rashin tafiye da mu. Haba jama'a, ku ringa abu da hankali mana, duka fa kai ne sila Aliyu, kai ka fara dukanta, kai ne ka sa ta a takura. Kafin ya yi shiru har Aliyu ya harzuko masa da daga murya yana faɗin, ina ruwanka in ma ni ne na takura mata, cikin mu ɗaya, dole ne in nuna kishin abin, kuma dole ne abin da ta yi ni zai fi wa zafi, kuma ka sani idan ni na zama silar barin ta gida to ka ringa jam'u dan har da taka uwar. Kai Aliyu, ka iya bakinka ko in tsine maka. In nace ta yi magana muryarta tana rawa tana nuna Aliyu ranta a ɓaci tana lafazin. Aliyu ya nuna kansa yana faɗin, yanzu in na yau ni kike gaya zaki tsinewa akan na baiwa ƙanina amsa daidai da wacce ta dace da shi, saboda ke fa duk nake hakan. In ta ce da shi, in dai saboda ni kake yi to ka daina, domin ni kan ba a yi min komai ba. Allah shine mai rubuta al'amura, sannan ba mu isa mu tsallake kaddarar mu ba, komai da ya faru daga Allah ne, kada in ƙara ji ka fassara lamarin. Kanwar ku dai ita ta janyo komai, ta cuce ku, ta cuce mu, ta cuci kanta, sai dai mu haɗu kaf mu taya ta da addu'a, domin ta yi nisa ba za ta ji kira ba, tunda har gashi ta guje mu ta tafi za ta yi zaman kanta, za ta haifi shege. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ƙarashe maganar da kuka, hankalinsu ya tashi ainin. Mama tsugunna ta yi a gurin tana kuka, kalaman Aliyu ya tsaye mata a rai, karo na biyu kenan yana gwaba mata magana, tabbas idan yayi na uku zai gane kuransa, domin za a yi ta ta ƙare in dai aka samu mai masa ɗaurin gindi a gidan nan. Malam ne yayi gyaran murya ganin abin zai rincaɓe, tausayi suka bashi dukkan su ransa ya sosu. Aliyu da Faruk suka hau rarrashin mahaifiyarsu. Mahmud ma tasa uwar yake rarrashi da tausasan kalamai. Mahafuz kuwa maman da innar duka yake baiwa baki akan su yi shiru kada makwabta su jiyo. Gyaran muryar da malam yayi yasa suka yi tsit, ya ce, shirin ku ya fi kukan ku amfani, domin lokacin kuka bai zo ba har sai kun ji dalilin barin ta gidan, tunda ta rubuta sako a wasiƙa, ga wasiƙar nan a gun Khadija, naji tana faɗin kawunku ya cuce ta, ina so ji wani cikin ku ya karɓa ya karanta a fili mu ji shin wace cuta ya yi mata. Allah dai ya sa babu hannun Ibrahim a barin Fatima gidan nan. Da sauri mazan suka hau rigirgin karɓar takarda a hannun Khadija, wanda har lokacin bata daina sharce hawaye ba. Mahfuz ya kawo hannu zai karɓa, Faruk sarkin zafin nama da kwanji akwai jarumta ya yi wuf sai ga ta a hannunsa ya buɗe da sauri ya fara karantawa a fili. Tun kafin ya je ƙarshen karantawa inna ta hau faɗin, Allahumma ajirni fi musibati. Kalmar take ta ambato tana nanatawa tana girgiza kanta saboda tsananin bacin rai. Ita kuma mama kuka kawai take yi tana faɗin, mun shiga uku, amma dai girma ya faɗi, yau ga bakon al'amari a duniyar Allah buwayi. Faruk na zuwa ƙarshen wasiƙar ya dukunkune ta ya dunkule hannunsa yadda ki bango yana faɗin, lalle biri yayi kama da mutum. Malam kuwa sulalewa yayi ya zauna da bas dafa da kansa yana kiran sunan Allah kurum. Mafus kuka ya ringa yi da idanuwansa, farko da ya ji a bakin Kamal ya zaci kage Kamal zai yi wa mahaifinsa dan ya fidda kansa, ashe kuwa zancensa haƙun ne, lalle babansa ya zub da girmansa. Me yasa yayi haka? To dama yana yi wa mata haka ne, tabbas ya bar musu abin kunya, ba zai iya zama a cikin waɗannan iyalan ba, gara ya nemo fiya-fiya ya sha ya mutu dan ya bar duniya, dan ba zai iya ɗaukar bakin cikin nan ba. Ya sulale a ɗakin, babu wanda ya ga fitarsa daga cikin ɗakin, kowa a ɗakin sai da yi kuka, tabbas kawu ya cuce su. Malam sambatu ya ringa yi, anya ba mafarki nake yi ba a yau, to ya aka yi har na yi sake haka ta faru ga 'yar ciki na da ɗan uwana? To ko Ibrahim ba jini na bane? Anya abokai ba su canza min shi ba? Da hankalinsa ya haike wa 'yar cikinsa Fatima, da wani ne ya yi min hakan da ba zan bar shi, wallahi sai na maka shi a kotu, amma ba yanda zan yi, na bar gini tun ran tubani, alƙalami ya rubuta babu mai tsallakewa. Ibrahim babu ni babu kai, Ibrahim ka cuce ni. Mama kuwa tana kuka ta ce, wallahi ba za mu bar shi ba, shi ma dole ne a miƙa shi ga hukuma domin ya girbi abin da ya shuka. Malam ya girgiza kansa yana faɗin, fitar maganan nan ma ba ma so ta ba Fatsima, kada ma in ji wani ya tada ta, mu tona mu binne, haka Allah ya kaddara, an sha ni dai an warke, amma wannan kwama calar ba ta yi ba. Wai yar Fatima ita ma yar Ibrahim ce, kai Allah Ubangiji ka yafe mu, ana yi wa Ubangiji laifi.
Ya ringa girgiza kai yana share hawaye yana ta sambatu, ga ruwan hawayen nashi sun ki daina zuba kamar famfo suke gangarowa. Ina dai ta kasa cewa uffan, sai kukan zuci ma ta koma tana faɗin tir Ibrahim, girma ya faɗi. Aliyu duk faɗansa da saurin fushinsa sai ya danne yau kataɓus ya kasa saboda yana ƙaunar Mahfuz a ransa. Ba zai iya aibata mahaifinsa a gumba yana nan, domin tun da suke tare suke komai, kuma kawun duk abin da zai wa Mahfuz sai ya yi masa, baya bambantawa. Ko kuɗi Mahfuz ya tambaya to tare su biyu yake tambaya musu gun kawu, ko da bai sani ba sai dai ya ji alert kawai. Sai da aka ɗauki lokaci suna kokawa akan lamarin sannan Aliyu ya farga ya ga Mahfuz baya cikin ɗakin. Aliyu ya fito ya nufi ɗakin su domin bin bayansa don ya san duk inda yake yana cikin damuwa. Shi ko ya sha alwashin ba za su canza masa ba saboda bai da laifi ko kaɗan, mai laifin daban yake. Aliyu na zuwa ɗakin nasu ya tarar baya ciki, ya leƙa ɗakin su Mamun ma ya ga nan ma bai shiga ba, ya leƙa waje baya nan, ya kira wayarsa bai ɗaga ba. Jikinsa ya bashi wani abu akan Mahfuz kada dai ya bar gidan. Sai da ya koma ɗakin su ya lura da kyau ya ga babu jakar kayan Mahfuz ɗin, babu wanda suke a rataye a an gama. Lalle duk yadda aka yi Mahfuz ya gudu shi ma, da alamar shi ma gidan ya bari. Yadda ki bango da hannayensa cikin takaici yana faɗin Allah ya isa kawo, kai ka jefa mu cikin wannan bakin cikin, ya Allah ka tsare min dan uwana a duk inda yake. Yana komawa gun su malam ya gaya musu cewar Mahfuz fa ya kwashe kayansa ya bar gidan. Hankalinsu ya ƙara tashi. Faruk ya ce ai ko bai gudu ba ni ma sai na kore shi, domin ba za mu zauna da jinin mai bakin hali ba. Tur da halin kawo Ibrahim, girma dai ya faɗi. Ali ya maka masa rara yana faɗin babu wani mai koren Mahfuz a gidan nan domin shi bai da laifi, mahaifinsa ne mai laifin. Faruku ya ce wallahi shi ma ya goga masa, ba zan taɓa barinsa a gidan nan ba. Cikin fushi Aliyu ya ce da shi to mu zuba mu gani, ni kuma zan tafi na nemo shi, zai kuma dawo cikin gidan nan. Aliyu na fita malam ya miƙe cikin damuwa zai fita daga cikin ɗakin, jiri ya kwashe shi ya faɗi ƙasa yi. Mahmud ya saurin taro shi, ina har ya suma suka yi kansa a kiɗime yana kiran sunansa, ina kuka mama kuka, Khadija kuka. In mazan ne su biyun suka yi ƙoƙarin shafa masa ruwa ko zai farfaɗo, amma ina shiru malam bai dawo ba. Ba shiri suka ɗauke shi suka yi waje da shi don kai shi asibiti. Ita ku Fatima a daɗin duniya ga ta ga masoyinta Kamal yana jiyar da ita daɗin ƙaunarsa, yana tattalinta ba ta da damuwa har ta fara manta bakin cikin da ta zo da shi na gidansu. Takan girka duk abin da take so, bai taɓa gaya mata yadda suka yi da ƴan uwanta maza ba. Ko da ya zo mata a dafashashen baki ran da ya sha bugugun Mafuz ce mata yayi faɗuwa ya alifan ɗin ƙaninsa da ya hau bai kware ba, ya fi iya mota ne shi yasa. Sai da ta yi sati a gidan ta sake haɗuwa da Jabir a karo na biyu suka gaisa, da yake yana ficewarsa kasuwa ne ran da ba school shi yasa ba sa haɗuwa. Ya rinka kare mata kallon tsanaki, ya ga yadda take da diri masha Allah, su dar baki ya ringa yi tamkar wani maye. A ranar da ta yi kwana 10 a gidan, Kamal ya zo mata da cewar zai je Dubai don taho da wasu kayan mom ɗinsa da take business ɗinsa a can, shi ke tsaya mata akan al'amuran business ɗin nata. Ta langwabe a jikinsa tana faɗin yanzu idan ka tafi sai yaushe kenan, Allah ya sa dai ba daɗewa za ka yi a can ba. Kamal ya ce eh to bana yin sati dai, amma bana ce ga ranar da zan taho ba, zan dai taho duk lokacin da naga komai ya kammala. A ranar nan ya cika ta da kuɗi ko za ta nemi wani abin, tunda dai ya ga yadda take yawan yin kwalama saboda cikin da take da shi. Sun yi romance tamkar su cinye juna, ta ringa jin ina ma ya ɗanɗana mata ko sau ɗaya ne, amma ina shi Kamal bai taɓa tunanin wannan ba, shi ya fi son dai a san sa sai sun yi aure dai kam, amma romance dai an saba kuma yakan kiyaye. Ita kuwa tunda kawo ya jangolo ta takan ji sha'awar ta motsa mata, sai dai ta yi ta matsa matsan kafafu ta kalli bulufin a wayar ta kawai ta haƙura. Kwanan Kamal 3 da tafiyar, Jabir ya salallabo da daddare wai ya zo taya ta hira, daga ita sai shi da gajeren wando, ta yi shirin bacci ne a lokacin, bata sakar masa fuska ba, bata dai kuma sake ba. Sun ɗan yi hira ya tafi bai jima ba, abin da ya zo mata da shi ya ajiye ya fice. Bayan ya tafi ta janyo bakan ledar ta ga tsire ne da zafin shi yana tashin kamshi, yawunta sai da ya tsinke. Aiko ta cinye tsiren nan tas da yajin kulinsa mai daɗi da kabeji da albasa. Ta ji daɗi daɗi a bakinta, dama kwalama take ji. Washe gari ma hakan aka yi, da daddare Jabir ɗin ya sake kawo mata ziyara ɗakin nata, suka yi hirarsu ta awa guda. Yau ya fi daɗewa kuma duk yawancin hirar tasu akan Kamal ne yake yi, yana yaban Kamal ɗin da kuma soyayyar Kamal ɗin da ita domin dai ta ji daɗi. Ganin yau ta saki jikinta da shi yasa ya zauna dab da ita yana yaba kyan jikinta da daɗin muryarta. Ya janyo ledar da ya zo mata da shi ya ce yau kaza na siyo miki, tare kuma nake so mu ci. Ta yi murmushi ta ce masa na gode da kulawa. Ya ce da ita ba komai, ayyuwa kai ne abokina yana son ki da kuma kulawa da ke, shi yasa nake so nima na ringa taya shi nuna kulawar da yake miki. Bata ce komai ba Sai murmushi kawai da take yi. Jabir ya yagi tsokar kaza ya kai bakinta ta buɗe a kunyace ta ci. A hakan har suka gama ci yana janta da hira, ta ga har 10 na dare ya wuce bai tafi ba, sai da ta ce masa lokacin rufe ɗaki na fa yayi. Ya ɗaga mata gira yana faɗin to a rufe da ni mana. Ta zaci zolayar ta yake tunda ta ga shi ɗin akwai shi da wasa da dariya, sai ta ce masa bacci fa nake ji. Ya ce da ita ni ma shi nake ji, ki yi kayanki nan zan kwana, zan taya ki baccin ni ma kafin ya dawo dai ai na ɗebe miki kewa ko yaya. Ta yi shiru kawai ta gida ta ƙyale shi, a hakan har barci ya ɗauke ta. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu tsaya ta cikin littafin Girma Ya Faɗi na Nabilan Silop Hunting S&S, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da zazzafar tashar nan mai farin jini wato Hausa Top TV. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske wato comment, sai ku ajiye ta wannan shafin.